Ki tuno da rannan ya faru, sannan haƙurin kiɗin nan mafitar ki kenan, nasarar kina nan. Eh, dukkanin abin da yake faruwa jarabar ki kenan. Godewa wanda ya ƙaddaro hakan yana nan. Mai ji da gani ne Allah, Allah hakimu kenan. Jure jarraba.
Kinga, Nafisa, wata 'yar shawara na zo mai da ke. Wato, kin ga dai wannan lalurar ta same ki ba a san raina ba. Haka duk wani masoyin mu ba zai so a ce wannan lalurar ta same ki ya ji daɗi ba. To, gani nake a shawarce inda hali ki ɗan samu wanda za ku yi daidai, ki ɗan samu wanda za ku yi daidai. Kin ga in aka yi hakan ke ma za ki samu kwanciyar hankali. Wallahi ni mutum ne mai son kulawa, mai son soyayya sosai.
Na tabbata da kai wannan larurar ta sama, ba gurguntaka ba ko da makanta ce, ba zan iya rabuwa da kai ba.
Haka ne, ni ma ai ba ina nufin mu rabu ba. Kin ga idan yanzu kika samu wanda yake daidai da ke, za ki ga an yi auren nan hankali. Kai ni wallahi zan ma iya haƙura in yi aure in dai ke za ki samu wanda za ki aura. Ba sai na yi aure ba, ni zan haƙura.
Shikenan, amma ka je gurin waɗanda suka ɗaura abin su warware.
Gurguwa, ƙaddarar ki kenan, ki tuno da rannan ya faru, sannan haƙurin kiɗin nan mafitar ki kenan, nasarar kina nan.
Salim, ƙaryar banza da ta wofi kake yi. Ashe mahaukaci ne kai. Ashe batuli ne kai. Ba ka tsoron Allah. To bari in gaya maka. Wallahi tallahi duk duniyan nan babu wani mahaluki da ya isa ya dakatar da ranar wannan ɗaurin aure. Ina ƙaunar da kake wa Nafisa? Ina irin ƙauna da sadaukarwa da Nafisa take yi maka? Saboda ƙaddara ta faɗa mata, wanda ko tantama babu a sanadinka ne, har kana da bakin da zaka ce ka fasa aurenta. Ban san Nafisa ba, kai ka zo min da zancenta. Ka uzura min na ɗauki mutane muka je wajen iyayenta, muka nemi aurenta, muka ba da kuɗin aurenta. Aka sa rana, sai da lokaci ya kusata, dan larura ta same ta. A lokacin da ya kamata ka riɓanya mata soyayya da tattali, a wannan lokacin ne za ka yi shirin guje mata? To wallahi baka isa ba. Wannan rana ta wannan aure da zarar ta zo sai an yi shi. Kuma ƙaddarar da ta faɗa kan Nafisa ƙara min santa da tausayinta ni ta yi. Ina da buƙatar in ga Nafisa a kusa da ni a matsayin surukata.
Haba Abba, ai ya kamata a anshi uzurina ne. Abba, kaga yanzu idan aka ce ba wai son ta ba ne ni ba na yi, duk wani taimako da take nema wallahi tallahi Abba zan mata. Ni dai wannan maganan auren da kuka ƙulla, dan Allah a taimake ni a je a warware shi, ni shine kaɗai taimakon da za a yi.
Wannan ƙuruciya ce tare da wauta a cikinta. Babu wani taimako da za ka yi wa rayuwar Nafisa wanda ya wuce ka aure ta. Ba na son wata magana. In ka ga auren nan an fasa shi ba a yi shi ba, to sai ni ba ni da rai. Ƙaddarar Nafisa ta shafe ka, kuma dole kai za ka ɗauke ta.
Ta da irin ta ba ko kuma wacce ta fita.
Haba, haba, haba Alhaji, ya za ka ringa yi wa yaronka mugun baki irin wannan? Eh, akan wata can gurguwa miskiniya. Ni ma fa dama fa ban goyi bayan fa wannan mugun haɗin da kuke so ku yi ba. Yawwa, ka dubi Salim, san talelen saurayi da ba shi da wata nakasa a jikin shi. Sannan ku zo ku ce za ku yi wannan, gaskiya ba zai yiwu ba. Wallahi tallahi kuma sake da sake.
Ke Hajiya Baraka, na san cewa hankali bai ishe ki ba. Ke ce uban Salim ko ni ne ubansa? Idan ba a gabana yake ba, a gabanki yake, ɗan wa za a ce masa? Ɗan mace. Ni namiji ne, cikakken namiji wanda ya san menene alƙawari. Ni ba batuli ba ne, domin na san sabga ce irin ta shedan bana ciki. Kuma wannan aure, bari ki ji, daga ke har Salim babu wanda isa ya hana shi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, sai an yi shi inda ina da raina. Dan ku kuka rakito shi.
To wallahi tallahi Alhaji ba zai yiwu ba. Billahi lazi da sake. A akan menene? Billahi lazi sai kun ci da aka kawai su taran. A ya za a haɗa shi da miskiniya akan me? Eh, ba zai yiwu ba. A.
Mun gode matuƙa da gaske da irin wannan karamci naka, Alhaji. Allah ya saka da alkhairi. Wato tun lokacin da Nafisa ta kamu da wannan larura, muna cikin tashin hankali da rashin samun nutsuwa. Babu irin addu'ar da ba mu yi ba, kuma muna sawa ana yi. Amma al'amarin Nafisa kullum sai daɗa ci gaba yake. Nafisa dai gashi ta tabbata gurguwa.
To ai Alhaji, kaddara ce. Haka Allah Ubangiji ya kaddaro mata. Kuma shi alƙalamin kaddara, Alhaji, babu mutumin da ya bari. Duk wanda ka gani a cikin alƙalamin kaddara yake tadawuri. Wajibinsa ne kuma ba zai tsallake mata ba. Amma abin da nake so da kai, ka kwantar da hankalinka. Wannan aure da aka sa ranarsa ba fashi, sai an yi shi. Kuma
A gaskiya wato da Allah ya sa a cikin al'umma ana samun mutane masu karamci irin ku, da al'umma bata tagayyara ba. Allah ya saka ma da alheri. To, ban ita taka ba, amma ina ganin yaran nan kamar yadda muke da haƙƙi a kansu, su ma suna da haƙƙi a kanmu. Kuma ni ina ganin idan yanzu aka ɗauki Nafisa a cikin wannan hali, aka baiwa Salim a matsayin matarsa ta aure, kana ganin ba a zalunce shi ba? A ɗauki mai larura a miƙa masa bayan da ba a haka ya fara buƙatar neman aurenta ba? Ni ina ganin in son samu ne, Alhaji, ka zauna da Salim a ji ra'ayinsa tukuna.
Ta yaya za mu zama butulu? Idan dai san Allah da na annabi muke wa Nafisa, ai dole mu kasance tare da ita cikin wannan larura tata. In kuma muka bata, da wanne Nafisa za ta ji? Da larura da take damunta za ta ji ko da rashin masoyinta? Alhaji, ibulgul hajata man la yastati iblaga hajati. Ka isar da buƙatar da mutumin da ba shi da ikon ya isar da buƙatarsa. Kuma ma in banda Nafisa kasancewarta mai kaifin hankali da ilimi da zuzzurfan tunani wanda wannan ciwo bai rinjaye ta ya raunatar da imaninta ba, to da yaya kake zato idan wata ce wani abu ya same ta? Wajibin mu tausaya mata. Wajibi ne Salim ya tausaya mata. Alhaji Nafi'u, abin da nake so da kai, ku je ku ci gaba da shiri na biki za a yi.
To, alhamdulillah. To Ubangiji Allah ya ba mu nasara akan wannan al'amari da muka sa a gaba.
Amin.
Na gode da wannan karamci.
Masha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Sai ki daina kuka. Yanzu nan muka rabu da mahaifin Salim a ƙofar gida. Aure dai ya tabbatar man da cewar za a yi shi. Ya ce mu ci gaba da shirye-shirye.
To, masha Allahu. Amma lalle sun mana halacci, ba su yi mana butulci ba. Amma Alhaji, ni a gaskiya ina ganin kamar Salim bai yarda da wannan shawarar ba. Saboda zuwansa jiya wajen Nafisa, yana ce mata shi gaskiya ya fasa wannan auren.
To Allah ki bar wannan maganar. Wannan duk zancen yara ne. Tun da shi mahaifin nashi ya yadda za a tabbatar miki da cewar kin san shi mahaifin Salim tsayayye ne a gidan shi. Kuma mutum ne wanda yake yana kula da dattaku irin wanda yake kai. Shi ma Salim ɗin zai da abin da mahaifin nashi ya faɗa. Ah, Nafisa sannu ko? Ki yi haƙuri.
To, Allah ya sa.
Na gode, Daddy.
Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin summa amin. Ah, Nafisa, ya kamata ki gane cewar ɓacin ranki yakan jefa mu a cikin damuwa. Abin da nake so da ke, ki ci gaba da haƙuri. Ki yi haƙuri tunda wannan al'amari wata ƙaddara ce daga Ubangiji, babu wanda ya fi ƙarfin ta same shi. Yawan wannan koke-koken ba shi zai miki magani ba. Ke kina kuka kina daɗa jefa kanki cikin damuwa, mu ma kina samu a cikin damuwa. Ki kwantar da hankalinki, idan kika yi haƙuri kuma ina tabbatar miki za ki samu lada mai ƙarfi, kuma akwai tagomashi gwaggwaɓan alheri da Allah zai tanadar miki. Allah ya baki lafiya.
Gaskiya. Allah ya kaɗe fitina. Ki yi shiru kin ji ko?
Dukkanin abin da yake faruwa jarabar kike nan.
Daina kuka.
Godewa wanda ya ƙaddaro hakan yana nan. Mai ji da gani ne Allah alhakimu kenan. Jure jarrabawarsa na san sakamakon kinanan gurguwa.
Salim, yau za a kawo katin ɗaurin aurenka da kai da Nafisa. Idan ka ga dama ka raba katin ɗaurin auren. In baka ga dama ba ka bar su. In ka ga dama ka zo wajen ɗaurin auren. In baka ga dama ba ka zauna kar ka zo. Mu dai rana ita yau za mu ɗaura maka aure da kai da ita.
Haba Alhaji, wannan wani irin bakin zalunci ne saboda Allah da Annabi. Eh? Ku dubi yaron da babu inda Allah ya rage shi da komai. Eh? Cikakken halitta ke gare shi, haka kawai su dare yanzu za a je a haɗa shi da miskiniya gurguwa. Eh? Gaskiya wallahi tallahi da zafi. Ba zai yiwu ba fa wannan aure.
Kiya jabarka. Ki dawo cikin hayyacinki. In ku kin ki, wallahi zan saita ki. Kin ga akan wannan auren na Salim da Nafisa, billahi lazi la ilaha illa huwa zai janyo naki ilalaci. Dan zuciyata yanzu tana gaya min cewa idan na sake ki ba wani abu ba ne. Ya saki mu rashin mutunci. Ke ce ubansa ko ni ne ubansa? Ni nake auren ki ko kike aure na? Sakarcin banza kenan. Wallahi za ki koma kauye.
Eh?
Eh.
Ka gani, ka yi haƙuri, ka bari ta shigo gidan. A yi. Kana ji fa yana neman fa ya sake ni akan fa magana auren. Yana nufin in koma ƙauye kenan? Tab, ba zan iya ba.
Kenan ke ma da zan samu sauƙi kin yarda kin goyi bayan shi kenan?
A'a, ina son goyi baya, ban goyi baya ba, amma dai ba shi je. Ai. Eh, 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 eh. Bata dai ta shigo.
Da in ya san wata ai bai san wata ba. Ka gane? Kai ma kai zama miji da mata da ita. Yawwa, in dai har ta shigo gidan, kai zama miji da mata da ita, kai ta takura mata, kai ta kallaza mata. Kai ta mata. In ya so daga nan gurin ya za ta sa ta fita da gudu ta bar gidan. Ko kuwa? Eh, ai shi ne.
Haba. Da kin sa jikina ya mutu wallahi umma, amma dai
Kana ji fa wai in koma ƙauye.
Gurguwa, ƙaddarar ki kenan, ki tuno da rannan ya faru sannan.
Barka da isuwa sarauniyar mata. Tauraruwa mai haske a cikin taurari. Ga dare ga kyau. Tun lokacin da kika doso ni, hasken ki ya kashe min ido. Wai wace iriyar godiya zan yi wa Allah domin ni kam ya gama yi min baiwa.
Kai Salim, wai bakinka baya gajiya da yabona ne da kozanta ni? Amma ai duk walwalina ban kai zinari ba ko?
Hatta kuɗi da kika ina nema, ina neman su ne saboda ki. Ba sai na fassara miki ba. Kin san irin son da nake miki. Na daɗe ban ga mace mai kyau da tsari wanda ya daidai da rayuwata ba sai ki.
A koda yaushe idan kana fasa min kai, maimakon in ji zafi, daɗi nake ji, sai kaina ya ƙara girma. Sai dai kuma ina shiga fargaba.
Wani irin fargaba kuma Nafisa?
Idan kana yaba kyawuna da halittata, sai jikina ya yi sanyi, domin na sani akwai lokacin da kyawu ke gushewa, yayin da tsufa ko kuma larura ko kuma wata tawaya ta samu mutum. Idan haka ta faru da ni, kada na yi maka muni a idonka ko kuma ka tsane ni.
Nafisa, ba na son irin maganar nan. Wai me yasa sai muna cikin maganar arziki sai ki kawo mana wannan? Wannan ba magana ba ce mai kyau. Ba na son irin wannan fatar. Kin ji?
Ina son ka da yawa Salim, bana fatan sanadin da zai raba ni da kai.
Ni dai abin da na sani shine son da nake miki ya wuce iyaka, kuma mai raba ni da ke sai dai Allah.
Na baka amanar kaina da rayuwata. Ka riƙe min alƙawari ba zan taɓa gudun ka ba ko me ka zama a rayuwata.
Ni ma haka matata. Allah ya cika mana burinmu.
Dukkanin abin da yake faruwa jarabar ki kenan. Godewa wanda ya ƙaddaro hakan yana nan. Mai ji da gani ne Allah Allah hakimu kenan. Jure jarrabawarsa na san sakamakon kinanan. Gurguwa. Gurguwa, ƙaddarar ki kenan, ki tuno da rannan ya faru sannan haƙurin kiɗin nan mafitar ki kenan, nasarar kina nan.
Ke miskiniya, da za ki tashi zai fi miki sauƙi. Da za ki daina wannan kukan da kike da abubuwan da kike zai fi miki sauƙi. Wannan kukan munafuncin ko ni na ga dama zan yi shi. Kin gani nan? Ba ni da tausayi ko imani akan abin da ba na so. Tun wuri ina baki shawara da ki shiga duniya zai fi miki sauƙi da zama da ni. Saboda ke ma kin san cewa ni na futa zafi a wurinki.
Da a bakin wani na ji wannan maganar, zan ɗauka ashar ta fi ta muhimmanci. Amma kaico, sai ta fito daga bakin masoyina. Zan ci gaba da ɗaukar wannan ƙaddarar saboda na san ni kaɗai ta shafa. Har zuwa sanda Allah zai sa in ci wannan jarrabawar.
Gurguwa.
Amma ba zan shiga duniyar ba. Na zaɓi zama da kai. In ci gaba da maka biyayya, in bi umarnin Allah.
Oh, ba za ki shiga duniya ba ke ko? Ai bari ba shegiya ba ce. Daga yau za ki Fara ba da labarin abin da ya faru a ranar daren aurenki.
A kwana a tashi a zalimi yana da ƙarshe. Sarkin ya hana zalunci a koda yaushe. A kwana a tashi ƙarya ai sai ta disashe.
Baki da mutunci, baki da mutunci, baki da mutunci, baki da mutunci.
Riƙe gaskiyar kice riba kamar hasashe.
Ki bari in ƙara dawowa in same ki a ɗakin nan. Ki ga abin da zan miki.
Ke dai kula da mijinki dukkanin haƙƙin ki sauke.
Wallahi sai na ƙarasa ɗaya ƙafar.
Gurguwa, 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 gurguwa.
Zuwa yanzu kin san kowace ce ke da matsayinki a cikin gidan ɗana ko? Mun amince da shigowarki cikin gidan nan bisa jajircewa Alhaji da baƙin naci irin naki da na iyayenki. Bari ki jin ga miki, ba ma ƙaunar ki ni da ɗana, kuma ba ma maraba da shigowarki cikin zuri'armu. Ki sani don ba zai taɓa yiwuwa ba zaman aure tsakanin miskini da lafiyayyen mutum ba. Ya rage naki ki gudu ko ki tsaya bakin ciki ya kashe ki. Salim zai ƙara aure kuma lafiyayyar mace sa'ar shi auren shi in gaya miki nan da ɗan lokaci ƙanƙani.
Hajiya, duk lokacin da na taso zan shigo gida, hankali na gaba ki ɗaya tashi yake. Daga sanda na shigo na yi tozali da wannan musakar. Wallahi gaba ki ɗaya sai in ji kamar duk duniya ne aka tattara wa baƙin cikin duniya gaba ki ɗaya kaf. Bacin darajar Alhaji ma ya dage dole dai sai an aure yarinyar nan jita fa kamar siffan agwagwa. Jita sai an yi magana. Wallahi Hajiya, duk cikin burika na na rayuwa babu auren gurguwa a ciki. Amma Alhaji ya naniƙa min wannan.
Eh, dukkanin abin da yake faruwa jarabar kike nan.
Za ki tashi ki ba mu guri ko kuwa yaya?
Duba wanda ya ƙaddaro hakan yana nan.
Kar ki ɓalla mana kaya.
Mai ji da gani ne Allah Alhakimu kenan.
To.
Jure jarrabawar na san sakamakon kinanan gurguwa.
Cabɗi. A'a. Ai ba zai zamo dalilin da zai sa haka kawai a tauye ma yaro haki ba. Ina ce waɗa aka halitta, eh? Daga dan kawai daga yin auren shi wancan wata 2 da yi shikenan sai a ce za a abin nan ɗin shi bayan tursasa shi akai akai? Ai kowa ya san tursasa shi akai.
Ni ba zan ce kar a yi aure ba, domin ni ɗan aure ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ragima an sunnati falaysa minni. Saboda ka bani da hujja da zan hana a yi aure. Musamman ma da yake na tuntuɓi Nafisa, na ji da amincewarta a cikin wannan aure. Ko da yake na tabbatar da cewa ta amince ne don babu yadda za ta yi. Sannan kai kuma Salim, ina umartar ka da ka yi adalci a tsakaninsu, ka daidaita tsakanin matanka. Kar ka yadda ka fifita wannan akan wannan. Domin duk mutumin da yake fifita matarsa wata akan wata, to ranar alkiyama da ciwon ɓarin jiki zai tashi. Don ka zalunce ta, Allah ba zai ƙyale ka ba. Kuma ranar da ake son a ga haske ranar alkiyama ba za ka ga haske ba, duhu za ka gani. Saboda al-zulmu zulmatin yawmal qiyamati. Zalunci duhu yake zama ranar alkiyama. Ka riƙe matanka hannu biyu, ku zauna lafiya, wannan ban da matsala a kai.
Abin da yasa na tara ku shine abokaina za su zo daga Abuja. Ke ce sarkin taurin kai. Ina so ki natsu. Ba na so ki dinga kai kawo, ba na so su gane cewa ke gurguwa ce. Ina fata kin ji abin da na ce. Da ke nake yi ba? Ina miki magana ki.
To, in Allah ya yarda zan kiyaye.
Allah ya sa. Kaga ya kamata mu tashi mu je mu dawo da wuri.
Haka ne, mu ɗan siyo abin da ya kamata ko?
Saboda lokaci yana gudu.
Har to shikenan sai a ɗauko mayafi, kin ga dai ba za mu tafi da ke haka ba.
Ah, wace ni? Ai dole in sa mayafi.
Gurguwa.
Amarya, amarya. Sarki.
Gurguwa.
Gaskiya sani ka cika ɗan gata. Cikin rabin shekara ka aure 'yan mata zan kaɗa zan kaɗa baya biyu.
Salim kenan, kamar ka manta Sadiq? Ai shi tun a baya ya ƙware wajen zaɓen abu mai kyau, musamman ma a ɓangaren mata.
Kaga ni fa bana son zuga.
Me haka? A'a, me haka? Wannan gidadanci ne ba wani abu wallahi.
A kwana a tashi azzalimi yana da ƙarshe. Sarkin ya hana zalunci a koda yaushe. A kwana a tashi ƙarya ai sai ta disashe.
Ina zaki? Ina zaki na ce? Ina zaki? Ina zaki?
Riƙe gaskiyar ki ce riba ki bar hasashe.
Bar mu.
Ke dai kula
Saboda yarinyar nan dama kawai tana so ta zo zarta ni. Shine a gaban abokaina da mutunci na tangal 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 ta tashi. Wallahi tallahi idan kika ƙara yi min haka a gaban wani sai na kakkare sauran kafan naki.
To ai gashi abin da ya faru. Duk yadda ka so ka tattara mutuncinka sai da taɓaran ma da shi, saboda yanzu sun tafi suna zagin ka. Ka kuwa ai kai taɓaran mu mutunci. Shin wai ba za ka iya sakin ta ba ne ta tafi gidansu? Dole sai ta zauna gidan nan ne?
Kin gane? Wallahi Alhaji nake tsoro. Ai da tuntuni na kora ta. Kin san halin shi. Ita kuma maiya mayatacciya. Haba.
Ke kuma da yake ke ce sarkin manyan matan duniya. Ana dukan ki ba za ki iya bin hanyar gidanku ki tafi ba, kin ji kunya wallahi. Ba ki ga komi ba. Ni kaina kika ƙara shiga sauga ta sai kakkare yake a cikin gidan nan gawaye zai tare maki marar zuciya kawai.
Gurguwa, ƙaddarar ki kenan, ki tuno da rannan. Me ya faru sannan haƙurin kiɗin nan, mafitar ki kenan, nasarar ki na nan.
Sannu yaya.
A Hidaya.
Mun same ku lafiya?
Lafiya lau, ya Gombe?
Wallahi alhamdulillah.
Ya karatu, ana ta fama ko?
Wallahi alhamdulillah. Ai mun kammala layin, sai dai jiran result.
That's good. Ai muna fatan da kuma sauraron jin result mai kyau insha Allah. Amin.
Dama ita ce Hidaya?
A sanan sarkin ƙiriniya da rashin ji ba.
Na daɗe ina jin labarin ki, ban taɓa ganin ki ba sai yau.
Sannu matar yaya. Amma yaya, na yi mamakin aurenka. Amma a ce har mata biyu yaya. To amma ni yaya na kasa ganewa a cikinsu. Wace ce amarya, wace ce uwar gidan? Dan na ga duk ƙyalli suke yi.
Yanzu in ba rashin kunya ba kya ce min har mata biyu? Bari ki ji. Kin ga wannan ta gefen nawa? Ita ce amarya kuma ita ce uwar gida.
To kin ji abin da yayanki ya ce.
Idan na fahimta daidai, akwai tarin bambanci da cin fuska a tsakaninku da nuna bambanci a zamantakewar ku. Domin na gani ƙarara yayan Safina yake so.
Wannan kaɗan kika gani, Hidaya. Idan da za ki ga kalar cin mutuncin da ake min a cikin gidan nan, ko kare ba zai iya shinshinawa ba. Ina zaune ne saboda darajar babanku da kuma iyayena da suka roƙe ni alfarma in ci gaba da zama a cikin gidan mijina har zuwa sanda Allah zai yanke min komai mai wucewa ne. Amma zuwa yanzu haƙurina ya fara ƙarewa. Ba da ban na san darajar matar da take tambayar mijinta ya sake ta ba, da tun na daɗe da sawa ya sake ni.
To amma wai duk me ya janyo wannan matsalar ne? Baya son ki ne? Ko ku haɗa ku aure aka yi? Domin ni bana garin nan, ban san abin da yake faruwa ba. Shekara ta 4 ina Gombe, duk ban san abin da yake faruwa ba.
Gurguwa ƙaddarar kiki nan ki tuno da
Za ki yi matuƙar mamaki idan na baki labarin zazzafar soyayyar da Salim ya nuna min kafin ya juya ta zama zazzafar ƙiyayya.
Nasarar kina nan.
Ashe Salim ba ni ɗin yake so ba, ƙyale-ƙyale na yake so. Lokacin da tawaya ta same ni, sai na baƙi a idon shi ta yadda ko kallo na ma baya son yi.
Allah mai iko. Amma duk me ya jawo haka, Nafisa? Dan ni da ba haka na san ki ba. Lafiya ƙalau na san ki, ba abin da ya same ki.
Wai kin san zafin so da raɗaɗinsa kuwa? Da har kike iya kallo na kice da ni in haƙura da ke? Nafisa, bari in gaya miki wani abu da baki sani ba. Ni ya dace ki aura. Wai me yasa ba za ki bani dama ba ne in aure ki, in mallake ki, mallaka soyayya, dan da ni kika fi dacewa?
Na san so, Alhaji Kabiru, kuma ina jin sa fiye da yadda kake ji a ƙirjinka. Don haka ba zan yaudare ka ba, zuciyata Salim kaɗai take so. Saboda haka ina baka haƙuri a karo na biyu. Allah ya baka madadina.
Nafisa, ke yarinya ce da kika kasa gane hagunki ballantana damanki. Wai kuwa kin san wane ne ni? Har na zo suna wanke miki tunaninki.
Kuɗi ko jin daɗi ba sa daga cikin abin da za su siyi soyayyata. Iko ko mulki ni ba sa burge ni, barantana a ja ra'ayina saboda su. Sabida haka idan ka caje maganarka da kyau, za ka tarar da kuskure a cikinsu.
Nafisa, ni kike gaggaya wannan maganganun? Saboda kawai kin kula cewar ina son ki? To ina mai baki shawara, ki je ki canja tunani. Ki kuma yi tunani ki fitar da shawara mai kyau. Dan ba na son ki jefa kanki cikin matsala. Kin dai gane ko?
Wato Nafisa, lokuta da dama sai in dinga ɗan sa shakku akan soyayyar da kike min. Kin san mata fa ku kamar kuli-kuli ne, ba kasafai ake iya gane gaban ku ba. Kin san a'a, sai in dinga gani kamar kina min irin abin nan na mata ne, saboda na san kin san kina da kyau. Ƙila kina min ne kawai na ganin fuska ba a gaskiya ba. Ba a gaskiya ba.
Ni ba na so ka daina min irin wannan.
Ai ba wai cewa muke ba ce muke ne na tabbatar ba. Ni ma cewa ne fa ina zargi. Haba kyakkyawa.
To amma dai ko mafarki kai kana ga wannan, ai ka san dai haka ba zai yiwu ba, ka san ba zan iya farrabuwa da kai ba.
Eh to haka ne, amma idan kina so kin san me ya kamata? To wasa nake juyo in ga fuskar ki. Haba ko ke fa? Kin san Allah, idan har ban aure ki ba, ba na jin zan iya samun natsuwa. Zuciyata ba ta iya samun walwala.
Kar ka damu.
Ya damuwa dai kawai kai ne. Ban san wata ta mun text ba jiya take ce min wai ko kana so na ne ko me? Amma a mafarki ba a gaskiya.
Yawa Alhaji Kabir. Wannan shine Salim da nake gaya maka wanda muke soyayya, nake son shi yake so na. To da Allah ina baka haƙuri, wannan ya zama karo na farko, karo na ƙarshe.
Nafisa, kin yi ƙoƙari. Da kika iya gaya min irin waɗannan maganganun masu raunana zuciya, su sabauta zuciya, su wulaƙanta zuciya, su dagargaza zuciya, duk kuma a gaban wannan ɗan tsakon tsami gaye wanda ba sa iya tsinana komai. Ba komai. Amma ki sani, ban taɓa fara abu ban gama shi ba. Don haka, ban taɓa fara so ba, ban kalmala.